Wato wannan da ayoyin da ake karantawa, a kamar yadda aka ji, wato ayoyi ne wanda suke faɗa girman manzon Allah da darajar manzon Allah da fifikonsa akan sauran annabawa duka. Yanzu ita wannan aya da muka karanta yanzu, wa idza khadna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Ita wannan aya, wato a ƙarshe za mu ji Allah ya ce wa akhadna minhum misaqan galiza. To idan an duba ta za a ga girman shugaba da ya fito a cikinta, domin da Allah ya fara sai ya fara jawabi da manzon Allah tare da cewa shine zuwa ƙarshen su. Wa iza akhadna min nabiyina misaqahum, sai ce wa minka, sannan wa min nuhin. Su ul azm ma tukunna sai da aka fara da manzon Allah sannan su. Sannan da aka zo ƙarshe kuma sai aka ce wa akhadna minhum misaqan galiza. Wannan magana ana yin ta da manzon Allah ne. Sai Allah ce kuma mun riƙi alƙawari mai kauri minhum daga gurinsu, ma'ana ban da kai, ba manzon Allah a ciki. Shi wannan misaƙan galiza din shine waccan ayar da muka wuce, lama ace tukun ko lama ace nakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. To ita ce wannan misaƙan galiza din, domin a cikin ta bayan Allah ya alƙawarin cewa duk wani annabi sai ya yi imani da manzon Allah, sannan daga sharɗin annabtarsa sai ya gaya wa mutanensa cewa annabi Muhammad zai zo. Idan annabi Muhammadin ya zo, to su ƙyale wannan abin da ya zo musu da shi, shi annabin su bi annabi Muhammad. To sai an yi haka. To Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika minkum. To nan shine babban hadarin, shi sa ya zama misaƙan galiza, saboda Allah ya ce faman tawalla, wanda duk ya ba da baya kan wannan alƙawarin, to sai ce fa ulaika humul fasiquna. To wannan shine babban tashin hankalin. Ba fa da mutane ga magana ake magana ba, da annabawa ne, annabawan ma manzanni, manzannin ma ulul azami. To saboda haka sa Allah ya kira shi da misaqan galiza. Saboda haka girman manzon Allah ne Imam Alƙali ke tattare shi a cikin ayoyi, yake ta fito da bayanansa. Allah ya saka mata alkhairi. Amin. Amin.
وقال الله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح
Allah ta'ala ya faɗa: inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin, har zuwa faɗin Allah shahida. Ita ma irin ta ce, domin ya ce awhayna ilayka